Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau mun zo muku da sabon babi na littafin nan mai suna Magajin Wilberforce, littafi na biyu. Idan mai saurare bai manta ba, a karatu na baya mun tsaya a inda ake tattaunawa a cikin wannan majalisi mai suna Majalisun Ururu a babban ɗakin taro da ke doron ƙasa ta farko, inda Yarima ya gyaran murya waje ya tsit, sannan ya ɗora da cewa, "Uzun Urura, na baka dama ka amfani da dukkan ƙarfin izzarka da idanuwanka maɗaukaka ka kashe wannan yaro Armad Wilberforce, ka kawo min ruhinsa, ni zan zaƙulo littafin takobin daga ciki. Waziri Tadirani, kai kuma ka je ka saki Denis Ururu daga cikin kurkuku. Dul Ururu, kai kuma a kai wa Hannibal kundin fasaha ta takobi wadda na samar a ƙarni na uku. Na ji an ce burinsa ya fi kowa ƙarfin takobi a ban ƙasa ko? A bashi wannan. Ana kammala wannan yaƙi zan sauya tsarukan duniya, zan yi wa komai garan bawul, domin na ga al'ummar ƙasashen ƙasa sun fara mantawa da waye Ururu." A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Babi na 146 mai lakabin ƙabilar Uzus, wanda ya kama karatu na 18 kenan a cikin jerin karatuttukan littafin Magajin Wilberforce littafi na biyu, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad nake karanto muku ba tare da ɓata lokaci ba. A can wani tsohon zamani kafin zuwan Amur da Jinzida, kafin zuwan Ururu, a lokacin mulkin Sarki Arion, an yi wata ƙabila mai suna Uzus. Asalin wannan ƙabilar suna rayuwa ne akan wani tsibiri da ke kan ruwan Maliya da Ururu suka bi suka zo ɓangaren gabas. Ƙabilar Uzus na da mutum 7,000 kacal, wato da ƙaramar ƙabila ce. Abin mamaki shine an yi ittifaƙi sun fi kowace ƙabila daɗewa a ban ƙasa, amma kuma ba sa haihuwa kamar sauran al'umma. Daga lokacin da mace ta ɗauki ciki akan yi shekaru 1,000 kafin ta haife shi. Banda wannan, akwai wani sirri wanda ke ƙunshe cikin ruhin wannan ƙabila, wanda ko ba wani abu bane illa rashin tsufa. Zancen tsufa babu shi, domin kuwa duk ƙabila tsofaffi uku ne kacal. Saboda haka ba a mutuwa domin tsufa a cikin wannan ƙabila. Hasali ma mutum 33 ne kacal suka taɓa mutuwa a cikin ƙabila. Sarkin wannan ƙabilar yaro ne saurayi kyakkyawa mai yawan jan gashi. Abin mamaki, idanunsa baƙaƙe ne wuli kamar na Ururu. Sunansa Sarki Uzunu Uzus. Wata rana Sarki Uzunu ya fito shan iska, sai ya hangi wata ƙatuwar tawaga wadda ke ɗauke da jiragen ruwa aƙalla 200,000. Kowane jirgi yana ɗauke da sadaukai sama da 1,000 da dawakai da makamai na musamman. Nan take sarki ya sa aka buga ƙugen yaƙi, aka kirawo sadaukai suka hau layi. Sarki ya shiga cikin silke. Bayan wannan runduna sun ƙaraso, sai suka bayyana cewa su sunansu Ururu, kuma ba yaƙi ne ya kawo su ba, kawai wucewa suka zo yi. Sarki Uzun ya ba da umarnin ajiye makamai a basu hanya, lamarin da ya sa sarkin yaƙinsa ya juyo ya dube shi cikin mamaki. Amma Sarki Uzunu ya dage akan a buɗe musu hanya su wuce. Wannan ne lokaci na farko da ƙabilar Uzus da sarkinsu Uzunu Uzus suka haɗu da wannan ƙabila mai suna Ururu. Sarki Uzun ya yi matuƙar farin ciki da ganin cewa akwai mutane masu irin idanunsa a ban ƙasa. Cikin ƙanƙanin lokaci suka saba da wannan ƙabila, ya ba su wajen zama da abinci da kuma duk abin da suke buƙata. Bayan wata ɗaya ƙabilar Ururu suka bayyana aniyarsu ta barin wannan tsibiri domin ci gaba da tafiya akan ruwan Maliya. Sarki Uzunu bai ji daɗin wannan zance ba, domin har ya fara sabawa da su, bai taɓa jin daɗin haɗuwa da wasu bil'adama ba irinsu. Ba dare da daddare sarki ya kasa bacci saboda tunanin rabuwa da wannan ƙabila. Saboda haka ya tashi ya fito daga gidansa, ya bi dare ya shiga masaukin wannan ƙabila. Burinsa ya ga sarkinsu ya roƙe shi su ƙara koda kwana ɗaya ne. Abin mamaki shine bai taɓa ganin sarkin wannan ƙabila ba, kullum sai a ce masa ba shi da lafiya. Kangace mai wannan Sarki Uzun ya rataye farar laya ya ɓoye yanayin izarsa, sannan ya amfani da fasahar sauri ya wuce masu gadin ya isa zuwa tentin wannan sarki. Kai tsaye buɗe ya shiga, sai dai kuma yana shiga ya iske mutum tara a tsatsaye sun juya masa baya suna fuskantar ɗaya bangon ɗakin. Nan take ya cake yana ƙoƙarin juya, amma ya ga mutanen ko motsi ba su ba, kamar ma ba su san ya shigo ba. Yana ɗaga kai ya fuskanci cewa wannan mutane guda tara kallon wani mutum suke a zaune. Nan take yanke shawara mutumin
Shi ne sarkin, saboda haka ya kewaya ta gefe ya shige gaba. Yana shiga ya arba da fuskar babban sarki Kuyuru Sa'ai Ururu. Kallo ɗaya tak ruhin Uzun ya kama ci da baƙar wuta, shekarunsa na izza suka fara ƙonewa. Kankace mai wannan jini ya fara zuba ta hancinsa da bakinsa. Ba komai ne ya jawo haka ba illa tsananin ƙarfin izza da buwaya na sarki Kuyuru Sa'ai Ururu. Mutane kaɗan ne suka taɓa ganinsa kuma suka rayu, saboda ruhi baya iya jure gamuwa da shi, idanu ba sa iya jimirar kallonsa. Abin mamaki, sarki Uzun ya girgije, ya daddagira ya tsaya, sannan yana kakarin mutuwa ya buɗe baki yana cewa, "Waye kai?" Wannan ragowar mutum tara suka dubi sarki Uzuni cikin tsananin mamaki, domin kuwa Uzuni shine mutum na farko wanda ba ɗan asalin ƙabilar Ururu ba da ya yi ido huɗu da sarki Kuyuru Sa'ai Ururu kuma ya rayu. A wannan rana sarki Kuyuru Sa'ai ya karɓi Uzuni a matsayin ɗa, kuma ya canza masa suna daga Uzuni Uzus zuwa Uzuni Ururu. Uzuni ya amince da wannan mataki domin bai taɓa ji 'yan ƙabilar Uzus 'yan uwansa ba ne, musamman saboda kalar idanunsa. Amma kallo ɗaya ya amince da sarki Kuyuru Sa'ai. Yana sarki ɗan sarki, amma ya ajiye mukaminsa ya bi sarki Kuyuru Sa'ai, ba don komai ba saboda tsananin ƙarfin izza da ya gani. Ya san a duniya babu wani mahaluki mai irin izzar sarki Ururu. A lokacin mutanen sarki Uzuni suka nemi a naɗa shi ɗaya daga cikin sarakuna tara na Ashura wanda ake kira da Tasu'a. Sarki Kuyuru Sa'ai ya bayyana cewa Tasu'a mutum tara ne. Dole inda Uzuni yana so a naɗa shi, sai dai ya kashe mutum ɗaya daga cikin Tasu'a ya maye gurbinsa. A lokacin aka samar da ƙawanya. Sarki Uzunu ya shiga ciki yana jira abokin fafatawarsa ya zo. Dukkan rundunar Ururu sun halarci wajen domin ganin wannan fafatawa, amma duk da haka sarakuna tara na Ashura fuskokinsa a rufe. Shi kuwa sarki Kuyuru Sa'ai yana zaune cikin tentinsa, domin zarar ya fito to dukkan wanda ya gan shi fa mutuwa zai yi. Ɗaya daga cikin sarakunan Tasu'a wanda aka fi sani da Kilbaru Ururu ya fito ya tsaya a gaban Uzunu, duk da fuskarsa a rufe take, amma Uzunu ya dube shi cikin izza ya ce, "Kai ne sarki Kilbaru Ururu, ɗan sarki Ashireni Ururu ko? Shekarunka na izza 47,350, sunan tauraruwarka Yes Kezai, kuma kana amfani da fasaha idanuwa da kuma takobi. Sa'a ɗaya da ta wuce kana tare da 'yan uwanka na Tasu'a kuna tattauna yadda za ku kashe sarkin duniya, Sarki Arian Wilberforce. Kai ne kace ku fara kashe ɗansa mai suna Wilberforce Junior. Wannan idanu naka me kake iya gani da su? Shine abin da za ka ce min nan da daƙiƙa 2." Abin al'ajabi, bayan daƙiƙa 2 daidai sai sarki Kilbaru Ururu ya buɗe baki ya ce, "Wannan idanu naka me kake iya gani da su?" Sarki Uzunu ya bushe da dariya yana cewa, "A duk faɗin duniya babu wanda zai iya nasara a kaina. Idanuwa na suna ganin abin da zai faru daƙiƙa 2 kafin su faru. Wannan fasaha na saka mata suna saɓani. Sannan kuma ina iya karanta taurari na gane waye abokin gabata da ƙarfin izzarsa da fasaharsa. Wannan fasaha ita na kira da suna haƙiƙa. Sannan kuma ina ganin abin da abokin gabata ya aikata sa'a ɗaya kafin mu haɗu ta hanyar ƙarfin idanuwana. Ina kiran wannan fasaha da bayani." Abin da Uzuni bai sani ba shine wannan fasahohi da ya bayyana sun samo asali ne daga baƙaƙen idanuwansa, wanda hakan ke nuna cewa duk wanda ke cikin rundunar Ururu ya riga ya san su. Ururu ba su da abin bauta banda idanuwansu, saboda haka suna ganin fasaha Uzunu suka zube a ƙas cikin bauta, suna masu cewa, "Sarki mai Ururu, Namibi bi Ururu a tun farkon Ururu, Damishish bi Ururu a har ƙarshen Ururu, Jimbil bi Ururu." Sarki Kuyuru Sa'ai yana ganin abin da ke faruwa ta hanyar fasahar shankalta idanuwan babban ɗansa, wato Yarima mai jiran gado, Yarima Duma Kisu Kuyuru Sa'ai Ururu. A wannan lokaci ba da umarnin a tsayar da wannan fafatawa, sannan ba tare da ɓata lokaci ba ya naɗa Uzuni sarauta, ya kuma canza sunan sarakunan Ururu daga Tasu'a zuwa Ashura. Wani al'amari ya faru tun kafin Ururu su zo daular sarki Arian. Bayan Ururu sun iso gabas, sai da suka shafe sama da shekaru 100 kafin su fara yaƙi da Arian.
Yau an yi shekaru sama da 1800 da hamɓarar da daular Wilberforce. A duk tsawon wannan lokaci Uzunu Ururu ƙarfafa fasaha idanuwansa yake saboda sirrin rashin tsufa da bijirewa mutuwa da 'yan ƙabilar Uzus ke da shi. Uzunu Ururu ya gagari mutuwa har a yaƙin littafin takobi bai mutu ba. A halin yanzu babu wanda ya san iyakacin izzar Uzunu Ururu. Abu ɗaya sananne shine Uzunu baya tsufa kuma baya mutuwa. Sannan kuma idanuwansa suna ɗauke da duk wata fasaha irin ta Ururu. Kuma a dalilin haka aka canza sunan a dalilinsa aka canza sunan sarakunan Ururu daga Tasu'a zuwa Ashura. A daidai wannan lokaci Uzunu ya dawo titin Bayajid da filin yaƙi, yana sanye da baƙin silke rataye da baƙar takobi. An yaye hijabi kuma an ba shi cikakkiyar dama ya buɗe izzarsa ya afka wa Ahmad. Ranar da zai nuna kansa a wajen sarki Kuyori Sa'ai ya zo. Abin mamaki, wata mace ce mai idanu ruwan ƙasa irin na 'ya'yan Wilberforce tsaye a tare da Uzunu. Duk su biyun idanuwan suna kafa kan Ahmad wanda ke tsaye a jikin keken dokin Nostalgia. Bari mu ɗan koma baya kaɗan zuwa ranar kewaye. Akwai wani abu da ya faru ranar kewaye wanda ba wanda ya sani daga Ahmad sai Nostalgia. Nostalgia na goye a bayan Ahmad sai ya ji tana masa tafiyar tsutsa a wuya. Ahmad ya kamar bai ji ba ya ci gaba da tafiya yana gaisawa da mutane. Jim kaɗan sai Nostalgia ta fara ja masa gashi da ƙarfi. Ahmad ya dake ya kamar bai ji bai ci gaba da ɗaga mutane hannu. Amma bayan wani lokaci sai kawai Nostalgia ta fara caka masa farce a baya. Tun yana daure har sai da ya harare ta. Tana buɗe baki sai ta ce masa, idan ka ci gaba da dariya da murna da farin ciki, lallai zuciyata za ta buga na faɗi ƙasa matacciya. Ahmad ya turo baki cikin tsokana yana cewa, oh, shi yasa kike saka min farce don na ji zafi na daina dariya ko? Lallai ma, ai kuwa sai na rama kuma. Ahmad na cikin magana ya ja baki ya shiru saboda hawayen da ya gana zuba, da ya ga suna zuba daga idanunta. Nan take ya rikice ya ce, me ya faru? Me yasa kike hawaye? Cikin shashsheka ta amsa da cewa ba komai. Jikin Ahmad ya sanyi, bai ƙara cewa kuma bai ci gaba da tafiya yana ta tunane-tunane akan abin da take nufi. Yana cikin wannan hali ne ya ji muryarta a kunnensa tana cewa, zaɓi ɗaya, Armanos ko kuma Armaza. Ahmad na jin haka ya gane cewa sunanta da nasa ta haɗa a waje guda. Cikin farin ciki ya amsa da cewa Armanos. Nostalgia ta yi murmushi ta ce, kowane suna yana da ma'anarsa. Kaga Armanos yana nufin ka yi alƙawarin idan na mutu ba za ka yi zaman kaɗaici ba, za ka ƙara aure. Ahmad ya juyo rai a haɗe ya dube ta ya ce, idan na zaɓi Armaza fa kuma fa? Nostalgia ta fashe da dariya, ai maganar farko ita sarki yake amfani da ita, ka riga ka zaɓi Armanos. Ahmad ya canza murya ya ce, kina tunanin zan bar mutuwa ta ɗauke min ke? Tare za mu rayu kuma tare za mu mutu, abadan da ni da ke za mu zauna. Nostalgia ta hau wani mamaki na musamman akan soyayyarta da Ahmad, sanda take masa baya buƙatar dalili, kuma ko da zai ce ya daina santa, wannan ba zai taɓa sawa ta rage sansa ba. Hasali ma ba ta damu da kanta ba. Abin da kawai take duba shine me farin cikin Ahmad. Idan ta ga Ahmad yana farin ciki ko dariya, to ita ma a nan farin cikin ta yake. Idan yana baƙin ciki, a nan baƙin cikin ta yake. Tun ma kafin a ɗaura musu aure, tunaninta kawai kada ya shiga kaɗaici idan ba ta nan. Ƙololuwar ƙauna kenan. Wannan shine abin da ya faru a ranar kewaye. Idan muka dawo wannan filin yaƙi kuwa, titin Bayajidda, Ahmad ya dubi jaruman da ke gabansa, ya dubi fafatawa tsakanin Bihanzin da Daljari, sannan kuma ya kalli keken dokin da Nostalgia take ciki. Nan take yanke shawara abin da zai yi, ya tsalle ya shiga cikin keken dokin. Babu komai a ciki sai ɗan ƙaramin gado wanda Nostalgia ke kwance a kai a sume, tare da Ahmad da Nostalgia ta suma saboda fasahar zaren gwana. To amma jikin Ahmad na walƙiya ne, saboda haka tuni ya riga ya farfaɗo. Ahmad ya dube ta kallo mai cike da soyayya da tausayi. Kyawun fuskarta yana nan, amma duk alamun duka da ciwuka sun lalata mata tsari. Fatarta ta yi fari fat kamar babu jini a jikinta, hannayenta sun dundunkule kamar na matacce. A wannan lokaci Ahmad ya kula da wata 'yar takarda da ke dunkule a cikin hannunta na dama. Cikin sauri ya buɗe hannun ya zaro takarda. Rubutun da ke ciki da jini aka rubuta shi. Yana ganin rubutun ya san rubutun matarsa ne. Nan take ya ƙara Karanta saƙon, inda ya ga an sa Armanos a jiki. Ko da Ahmad ya ga wannan rubutu, sai ya fashe da kuka. Ko a halin kunci da mutuwa, babu abin da Nostalgia take tunani sai shi, babu abin da take tunani sai kada ta bar shi cikin kaɗaici bayan ta mutu. Duk soyayyar mace babu ruwanta da farin cikinka, in dai akan ƙara aure ne. Amma tuni soyayyar Ahmad da Nostalgia ta wuce matakin bil'adama. Tunaninsu kada ɗaya daga cikinsu ya shiga kaɗaici bayan ɗayan baya nan. Ahmad ya kururuwa, ya ƙaraji, wani hawaye mai zafi ya fara kwaranya daga idanunsa. Nan take samaniyar ta kaɗa ta jajawur kamar tana tsoron fushin Ahmad. Ahmad ya ƙara yin ƙaraji mai firgitarwa, lamarin da ya sa dawakai suka fara haniniya suna arcewa da gudu. Ya ƙara yin ƙaraji, lamarin da ya sa keken doki ya juye zuwa toka. Gadon da Nostalgia take kai shi ma ya juye zuwa toka. Ahmad ya cafa matarsa suka faɗo ƙasa tana kan hannayensa. Ƙafafuwan Ahmad na taɓa ƙasa, dukkan ƙasar wajen ta juye zuwa walƙiya. Sannan kuma duk abin da wannan walƙiya ta taɓa sai ka ga shi ma ya juye zuwa toka.
Ahmad ya ƙara yin ƙaraji mai tsoratarwa wanda duk ya fi na baya. Nan take wasu mutum mutumi guda 12 na walƙiya suka bayyana a bayansa. Kowannen suna ɗauke da al'amudin wuta. Jikin Ahmad ya juye zuwa babbar walƙiya, ya buɗe ƙofar zobensa ya saka matarsa a ciki. Sannan ya juye zuwa su Bizaya da Niyashi da Asifu da Jandoki da Kalhara da tagwayen Auni, ya ce, "Idan akwai wanda yake son uwarsa ta haifi wani, ya matso kusa." Kallo ɗaya kacal za ka yi wa Ahmad kasan a wannan rana ba shi da niyyar barin wani mahaluki a raye. Idan kuwa ka matsa kusa da shi, za ka fuskanci cewa Ahmad ya fi kama da hatsabiban shaiɗanu wanda suka gallabi mutanen farko. An taɓa iyalan sarakunan duniya a wannan lokaci, babu abin da ya shafi Ahmad, ko duniyar ce za ta ƙare bai damu ba. Kawai Nostalgia yake tunani, ita kawai yake gani a duk lokacin da ya rufe ido, kai har ma san da idanun nasa suke buɗe. Ko da ganin sabuwar sifa Ahmad, sai kowa ya fara ja da ba. Ahmad ya fara tafiya cikin izza, ya yi tsakiyar filin yaƙi. Duk abin da ya taɓa sai kaga ya juye zuwa toka, hatta iskar da ta taɓa jikin Ahmad toka take koma. Kankace mai wannan Ahmad ya bayyana a tsakiyar filin daga, amma abin mamaki sai kowa ya dare aka bashi waje. Ahmad ya yi kururuwa, ya yi kurari, sannan ya dubi sarakunan Jinzidal ya ce, "Zan tafi da matata, idan akwai wanda ya isa ya biyo ni." Yana rufe baki ya tafa hannayensa, zai yi amfani da fasaha kaban shi su ya ɓace. Amma a lokacin ne sarkin Ashura Uzunu Ururu ya bayyana tsakiyar filin yaƙi. A bayansa wannan mace ce mai idanuwan gidan Wilberforce natsi. Uzunu Ururu ya ce, "Dama na daɗe ina so na tambaye ka, ina ka jefa ‘yar uwata Nusi?" Ahmad ya dubi Uzunu Ururu ya ce, "Dama na daɗe ina so na tambaye ka, ina ka jefa ‘yar uwata Nusi?" Uzunu Ururu ya dubi Ahmad ya ce, "Dama na daɗe ina so na tambaye ka, ina ka jefa ‘yar uwata Nusi? Shine abin da zaka ci." Abin mamaki, bayan daƙiƙu 2 sai Ahmad ya buɗe baki ya ce, "Dama na daɗe ina so in tambaye ka, ina ka jefa ‘yar uwata Nusi?" Uzun ya ƙara duban Ahmad ya ce, "Za ka kawo min sara da takobinka ta ɓangaren dama." Abin mamaki, bayan daƙiƙu 2 daidai sai Ahmad ya ɓace daga inda yake, ya kawo Uzun Ururu sara da takobinsa ta ɓangaren dama. Amma tuni Uzun ya daɗe da ɓacewa daga inda yake, saboda haka Ahmad ya sari iska. Nan take Ahmad ya tsaya cikin mamaki. Ahmad bai san mai ke faruwa ba, amma ya gane cewa Uzuni yana sanin abin da zai yi kafin ma ya yi shi.
A wannan lokaci filin yaƙi ya tsit, kowa ya tsaya ya zuba ido. Yaƙi tsakanin wanda ya san abin da zai faru kafin ya faru da kuma wanda jikinsa gaba ɗaya na walƙiya ne.
Lallai akwai fafatawa wadda aka daɗe ba a gani ba a duniya. Ahmad da Uzuni na tsaye suka fara kallon kallo, kowa yana tunanin me ya kamata yi. A lokaci guda hankalin sauran mutanen da ke filin yaƙin ya dawo kansu. Ahmad ne ya fara magana. "Idan da gaske ka sa abin da zai faru, mai zai hana ka kashe ni a yanzu? Idan ka kawo min sara, ka riga ka san wajen da zan kauce, kaga kawai sai ka saru wajen." Nan take Uzun ya ƙara martike fuska, domin ya san wannan magana ba komai bace face isgili. Ya ɗaga takobinsa baki ƙirin ya kawo wa Ahmad sara daga inda yake tsaye. Baƙin hayaƙi ne ya fara fita daga ƙarshen takobin, kafin daga bisani hayaƙin ya juye zuwa wuta mai launin baƙi. Wutar ta fara ci tana balbali kafin ta juye zuwa siffar takobi ta yi kan Ahmad.
Komai ya faru ne cikin daƙiƙa ɗaya kacal. Ahmad na tsaye yana kallon takobin wuta ta yiwo kansa gadan-gadan. Kana gani ka san wannan fasaha tana gaba da fasaha da Uzun ya amfani da ita ya aika Nusi sashen Ekwatora. Ga dukkan alamu bangon duniya yake so ya aika Ahmad a wannan lokaci. Idan ma akwai wanda bai taɓa ganin fasahar baƙar wuta ba, to a wannan rana ya ganta ido da ido. Shi kansa Ahmad wannan ne karo na farko da ya ganta. Masana sun ce wannan wuta tana iya ƙona kowane irin gangar jiki, sannan kuma ta ƙona ruhinsa ta yadda zai zamo tamkar ba a ma taɓa halittar mutum ba. Ahmad yana da zaɓi guda uku: ko dai amfani da fasahar kaban shi ya kauce mata, ko kuma ya tare ta da takobinsa ta Wilberforce, ko kuma ya tsaya ta same shi ta yadda zai ga ko za ta iya jiwa jikinsa na walƙiya ciwo. Nan take Ahmad ya yanke shawara ya tsaya inda yake cak bai motsa ba. Me amfanin gudu idan wutar ba za ta iya cutar da shi ba? Takobin wutar ta sari ƙirjinsa ta wuce, walƙiyar da ke wajen ta yi tartsatsi ta yi sama. Wajen ya dare gida biyu ta yadda idan ka leƙa kana iya ganin abin da ke bayan Ahmad ta cikin ƙirjinsa. Amma duk da haka Ahmad na tsaye a inda yake bai motsa ba tamkar ganuwa. Bayan kimanin daƙiƙa 5 ruwan walƙiyar ya fara kwaranya daga ƙwaƙwalwar Ahmad yana ɗinke wajen da ya rage. Kankace me wannan waje ya rufe ruf. Ahmad na tsaya inda yake kamar bango, babu wani rauni a jikinsa. Ya dubi Uzun ya ce, shikenan abin da kake da shi? Ahmad da gatsali ya faɗa, amma abin mamaki Uzun bai ce kuma ba, kawai murmushi yayi. Ka yi murmushi yadda kake so, Ahmad ya fara magana, amma bai ƙarasa ba ya caki. Abin mamaki sai ya fara gani dishi-dishi, sannan a duk sanda ya rufe ido sai ya ga tsarin ruhinsa na ci da wuta. Wutar dai ta fara ne daga ɗan ƙaramin allon da ke saƙale cikin tsarin ruhinsa, kafin daga bisani ta fara haɗiye sauran abubuwan da ke ciki. Uzun ya ɗaga hannu sama a wani yanayi na nuna isa da izza yana cewa, ita baƙar wuta ruhi take ci ba gangar jiki ba. Ko kana da fasaha suka ba za ka iya kare kanka daga ita ba. Ɓangarori huɗu na jikin mutum masu tarayya da juna su ne ruhi, jiki, tunani da kuma izza. Sai kuma ɓangarori huɗu na fasaha masu alaƙa da juna, wato hari, tsaro, sauri da kuma yanayin izza. Wannan ɓangarori guda takwas su ne duniyar izza. Iyakacin ƙwarewar ma'aboci izza a kansu, iyakacin ɗaukakarsa. Kowanne ma'aboci izza ƙoƙari yake ga ya ƙware wajen iya kare izzarsa da ruhinsa da jikinsa da kuma tunaninsa. Sannan kuma a lokaci guda ƙoƙari yake ga ya san hare-hare da fasahohi da za su iya yin aiki akan wannan ɓangarori guda huɗu na jikin mutum. Ta hanyar karɓar horon da ya kamata, mutum zai iya koyon hanyoyi da zai iya kare kansa, da zai iya kare wannan ɓangarori huɗu na jikinsa da ruhinsa da izzarsa da kuma tunaninsa. Inda lamarin ya bambanta shine wajen iya hari. Da yawan ma'abota izza suna da hari mai aiki akan ɓangaren gangar jiki ne kawai. Hasali ma idan ka ɗauke wasu 'yan tsirarin ƙabilu, babu wanda yake iya amfani da hare-hare masu aiki akan ruhi ko izza ko tunani. Wannan dalili yasa aka ƙirƙiro salsa. Za ka samu cewa a cikin mutum uku da suka haɗa salsa, kowanne yana da ƙwarewa akan ɗaya daga cikin ɓangarorin nan guda huɗu. Idan ka haɗa da na shugaban ƙungiyar, kaga kenan an cika kowane ɓangare na duniyar izza. Tuni aka bayyana cewa ƙabilar Wilberforce su ne masana kan hare-haren izza, amma ba a bayyana wace ƙabila ce suke da tasiri akan ruhi da kuma tunani ba. Ƙabilar Ururu su ne masana kan al'amuran ruhi. Hasali ma da dama daga cikin hare-harensu suna aiki ne akan ruhi maimakon gangar jiki. A wannan lokaci Ahmad ya gane mai ke faruwa. Harin baƙar wutar yana ƙone ruhinsa ne maimakon gangar jikinsa. Uzun ya yi dariya, sannan ya juya ya dubi macen da ke bayansa. Ya dube ta ya ce, Yarsera, kin ga abin da kike so ko? Wato kalmar Yarsera tana nufin masoyiya kenan a yaren Aldurish. Saboda haka ba wai asalin sunan wannan mace bane da ke bayan Uzun Ururu. Macen da ya kira da Yarsera ta gyaɗa kai ta ce, ba shi bane. Ka gaya wa Yarima dole sai na ga Tariful Factor zan iya gane abin da ke faruwa. Amma wannan yaron ruhinsa a rabe yake, saboda haka wannan ba shi bane dukkan ƙarfinsa. Wanda ka sare ƙafafunsa da hannayensa da wuri kafin wani tsautsayin ya sa ɗaya ɓangaren ruhin nasa ya dawo. To a nan za mu dasa aya, sai kuma idan Allah ya kai mu shiri na gaba inda za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Kada a manta a danna mana subscribe, a yi liking, kuma akwai wata tambaya a sata a cikin comment, za mu ba ku amsa insha Allah. Bisalam.